Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 64. Azura tana da yara biyu, macen ce ta farko Maryam sunan umminta, suna kiranta da Nimra, sai Ahmad na biyu sunan mahaifin Fat suna kiran shi da Abul Bet. Azura ta kammala karatunta na pharmacy, yanzu za a tura su internship na shekara guda. Arif ya kammala karatunsa na kasuwanci, ya soma sabis a nan kamfanin abbansu. Da ya kammala za a yi masa aure da ƙanwar Muslim mai suna Nasrin. Za a ɗauko ta daga Algeria zuwa Najeriya. Abdul ya kammala karatunsa da bautar ƙasa, yana aiki ƙarƙashin kamfanin su Imran. An yi aurensa da Munira, suna zaune a wani part na cikin gidansu Ammi. Ta haihu mace, sunan Ammin suka sanya Hindu, Hindatu, suna kiranta Hindu. Ɓangaren Inna Rabi da Ummi suna zaman lafiya, babu nuna wani zafin kishi. Hakan ya faranta ran Abba Sa'id ganin matansa sun haɗe kai sun samar masa da kwanciyar hankali. Ɓangaren Nura ya ƙara natsuwa sosai, hankali ya shiga jikinsa. A 'yan shekarun nan ya yi sauka Alƙur'ani da littattafan addini, ya zama ustaz sosai har da barin gemu. Lokuta da dama yakan raba dare yana raya su da ibada, yana ƙara neman gafarar Allah bisa ga abin da ya aikata a baya. Suna zaman lafiya da Falmata, yarinya ce mai tsananin biyayya, tana ƙoƙarin kyautata masa sosai. Zaman su gwanin sha'awa da soyayya. Sai da Falmata ta shekara 3 ba haihuwa, lamarin ya sanya Nura a damuwa sosai. Har horo yake so ido rufe kamar zai yi hauka, amma Allah bai bashi ba. Ya san cewa tuntuni ya yi wa kansa illa da ya ba wa aljani Burbuzu kyautar ƙwayar halittarsa. Kaito, da cizon yatsa yake da irin ayyuka na rashin imani da ya aikata da ba da yardarsa ga boka. Idanunsa har sun ƙanƙance saboda azabar kukan nadama da kusan kullum yake yi. Amma duk da haka ya kasa cire rai da samun rabo daga gurin Allah. Ya yi imani da Allah shine mai bayarwa da hanawa, sai da kufa wajen faɗawa Allah da neman gafararsa ba dare ba rana. Ya yawaita sadaka da taimakon miskinai. Cikin ikon Allah sai ga Falmata da ciki har ta haifi kyakkyawar yarinya, suka sanya mata Aisha, suna kiranta Humaira. Nura sai da ya yi azumi 3 na nuna godiyarsa ga Allah, ya san tabbas shi mai amsar addu'ar bayansa ne kuma da gafara. Babu mai bayarwa da hanawa sai Allah, shi kaɗai yake bashi da ikon tarayya, abokin tarayya. Tuni ya gane hanyar bin boka ɓata ce, halaka ce bayyananna. Nura ya samu kyakkyawar ikilasi a zuciyarsa. Yanzu shekarar Humaira guda a duniya. Farida tana zaman lafiya da kishiyarta Hajara. Samun cikinta 3 amma duk tana barinsu sun ƙi zama. Ga Alhaji Adam yana son ya samu ƙaruwa da ita, sai da ta shekara 2 kafin Allah ya bata haihuwar ɗiya mace. Aiki aka yi mata aka ciro yarinyar, daga nan aka cire mata mahaifa gaba ɗaya. Sakamakon cikin ya haifar mata da wani matsala a mahaifa. Ta yi kuka sosai ta kuma gode wa Allah da ya nufe ta da samun wani ƙaruwa. Yarinya ta ci suna Hajara. Farida ita ta zaɓi haka saboda irin karamci da kishiyarta Hajara ta yi mata, tana burin ‘yarta ta yi koyin kyakkyawan halayen Hajara. Hakan ya faranta zuciyar Alhaji Adam, ya kuma tabbatar ya yi sa'ar mata ta gari. Baba Habutun ya warke daga cutar talauci, ya yi ƙiba da haske gwanin sha'awa. Arziki ya ci uban na da, yanzu yana da babban shago a cikin kasuwar gari wanda a yanzu yake tsaye da ƙafarsa. Duk da haka bai daina aiki ƙarƙashin kamfanin Abba Sa'id ba. Bilal zuwa yanzu ya siya ƙaramin gida, ya buɗe wa Maryam shagon salon a cikin gidansu, tana kama 'yan kuɗinta. Ta haihu ɗiya mace, suka sanya mata suna Amina. Ɓangaren Jabir shi ma yaransa biyu, namiji da mace. Suna ta zumunci sosai da su Imran, musamman yanzu da Abdul ke auren Munira ƙanwarsa. Imran sai ƙara samun kuɗi yake ta ko'ina, yanzu kamfaninsa na sarrafa alkama ya buɗe rassa a garuruwan arewacin Najeriya. Sunansa ya yi fice sosai a Najeriya har da maƙotan ƙetare. Ɓangaren Abba Sa'id shi ma kamfanoninsa sun bunƙasa, wanda a yanzu suna fitar da kaya gari-gari, ya buɗe rassa a Kano da Abuja. Imran ya kasance cikin jerin manyan attajirai 'yan kasuwa da aka sanya sunansa a cikin kundin masu kuɗin Najeriya. Soyayyar Imran da Fadila ta zama abin kwatance. Sun buɗe sabon shafi na soyayya mai cike da farin ciki da kwanciyar hankali da tsantsar ƙauna. Ba su ji ba su gani wajen ba ma junansu kulawa. Fadila ba ta da lokaci sai na mijinta. Haka shi ma yana ƙoƙarin ba ta lokacinsa, har dangi suka sanya masa suna Laila da Majnun. Kausar da Aliya musamman suke zuwa ɗaukar lecture game da koyon yadda ake tarairayar miji da kuma koyon abinci kala-kala, domin yanzu Fadila ta gama zama expert a ɓangaren kicin da wajen kula da miji. Ta gama rufe idon Imran, baya ganin kowace mace sai ita, zuciyarsa kuma tuni ya danƙa mata sai yadda ta yi da ita. Duk kuwa saboda tsantsar kyautatawa da ƙauna da take nuna masa. Federal Specialist Hospital.
Babban asibiti ne ƙaton gidan sama mai hawa uku a unguwar Rimi. Imran ya gina shi ya zuba maƙudan kuɗi sosai. An zuba kayan aiki na musamman tare da ƙwararrun ma'aikata, kama daga ɓangaren likitoci, nurses da sauran ma'aikata. Gate biyu a asibitin, ɗaya na shigowa ɗaya na fita. Ga ƙaton harabar asibitin an shimfiɗa titi ya ji kwalta. Ga parking space da aka ƙawata shi don adana motoci, ɓangaren ma'aikatan asibitin daban, na mutane masu zuwa daban. Yau Asabar gaba ɗaya dangi sun haɗu a wannan asibiti. Zaune duk suke cikin rumfa, ɓangaren maza daban da mata daban. Taro ne na manyan mutane ciki har da gwamnan jihar Kaduna mai ci a yanzu da matarsa. Sun hallara domin murnar buɗe wannan asibiti wanda Alhaji Imran ya tsara komai don taya matarsa Fadila murna. Bayan gabatarwa ya buɗe taro da addu'a, ya yi bayanin musabbabin haɗuwarsa a nan, ya ambaci sunan Imran da ya zo ya yi jawabi. Imran ya miƙe cikin shiga ta alfarma ya yi tattaki zuwa tsakiyar fili, ya amsa abin magana ya yi sallama. Alhamdulillah. A yau nake taya matata Fadila murnar buɗe wannan asibiti wanda na mallaka mata shi halak malak. Fadila mace ce da ta cancanci kowane irin kyauta wacce nake alfahari da samunta a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Ina roƙon Allah ya sanya albarka wannan asibiti ya kauda dukkan sharri. Fadila, kin yi min komai a rayuwata, duk abin da na mallaka na ɗauka na baki, ban biya ki ba. Bisa jajircewa da ƙoƙarinki da soyayya da kika nuna min ta gaskiya, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ni Imran da sauran mutane muna taya ki murna wannan nasara da kika taka a rayuwa. Allah ya miki jagora haske na. Nan take wuri ya kaure da tafi, wasu suna kabbar, lamarin ba ƙaramin burge mutane yayi ba. Da gudu Fadila ta taso ta isa gurin inda Imran yake magana, ta rungume shi tana kukan murna. Sai ta sake shi ta amsa abin magana ta soma da cewa, Mahabubi kalbi, ka yi min komai a duniyata, bani da tamkarka. Kai haske ne wanda ka zama kyakkyawar jagora a rayuwata. Ina alfahari da samun ka a matsayin miji kuma uba na gari ga 'ya'yana. Allah ya saka maka da gidan aljanna maɗaukakiya, ya sa ka fi haka, ya kare min kai daga sharrin mahasada, ya ɗaukaka darajar ka mafi ɗaukaka. Allah ya faranta maka kamar yadda ka faranta min. Sai ta ƙare maganar tana kuka sosai. Imran ya kama mata hannu suka koma mazauninsu yana share mata hawaye cike da farin ciki. Mutane na musu tafi da jinjina. Ɗaya bayan ɗaya iyayensu suka yi jawabi, maza da mata. Gwamna shi ma ya yi nashi jawabin da fatan alkhairi. Bayan an rufe taro da addu'a, duk mutanen suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa babbar ƙofar reception da zai sada ka da ɗakunan asibiti. An riƙe wani igiya mai harhaɗe da fulawa. Imran ya kama hannun Fadila suka yanka, sai hawaye take fitarwa don murna. Suka kutsa kai cikin asibitin suka zaga ko ina kana suka fito. Gwamna ya yi kyautar miliyan 1 za a fara ba da tallafi ga talakawa wanda ba su da lafiya. Wannan abu ya kuma ƙara ɗaga darajar wannan asibiti. Haka taro ya watse kowa cikin farin ciki bayan an ci an sha an goge wuya da kaji. Fadila kwance take bisa ƙirjin Imran tana shafa sumarsa. Hawayen farin ciki yana zuba daga idonta tana zuba wa Imran godiya akan cika mata alƙawari da na gina mata asibiti. Ƙawar Farida, kinga ya isa wannan godiyar don na ga alama shagwaɓa ma kike ji, kin cancanci komai a gurina, hatta kaina na mallaka miki tuntuni. Ka daina ce min ƙawar Farida fa, kuma dole in yi maka godiya don ka faranta min raina, kai haske ne a gare ni kuma alfahari na. Au, shagwaɓa da girman ki? To ko twins sun wuce shagwaɓa sun bar wa Ummul Khairi bare ki. Ani shalelarka ce, kuma shagwaɓa yanzu na fara tunda kai ne ka shagwaɓa ni da daddaɗar soyayyarka. Allah ko? To bari na ƙara shagwaɓa ki da wani sabon salon soyayya mai zafi, yadda za ki ƙara narkewa na ji da ke kamar ƙwai. Bai jira me za ta ce ba ya haɗa bakin su guri guda. Sun ɗauki tsayin minti 5 kafin Fadila ta jaye jikinta ta fita falo a guje tana dariya. Shi ma ya biyo bayanta yana cewa, ai da kin tsaya na gwada miki zazzafar soyayya yadda za ki yi shagwaɓar da hujja. Gwalo ta mishi ta isa wurin Ummul Khair da ke zaune a ƙasan kafet tana wasa. Zama ta bisa kushin ta fara bata nono. Sultan yana zaune yana homework da aka ba su a makaranta. Affan da Irfan suna wasa da keke a tsakar falon. Suna ganin fitowar iyayensu suka saki wasan suka isa gare su. Twins suka ɗane jikin Imran, Sultan kuma ya saki homework ya dawo gefen Fadila ya zauna tare da ɗaura kansa bisa kafaɗarta ya ce cikin shagwaɓa, Ummi, ice cream zan sha. Fadila ta shafo gefen fuskarsa, an jima Abba zai siyo muku. Allah ya muku albarka ‘ya'yana. Amin Ummin twins, cewar Imran. Fadila ta kalle shi tana murmushi, shi ma kallonta yake da murmushi a fuskarsa. Sun ɗauki minti 3 a haka, su kaɗai suka san irin tsantsar farin cikin da suke ciki. A lokaci guda suka sauke ajiyar zuciya suka haɗa baki da cewa alhamdulillah ala ni'matul Islam. Tamat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina godiya ga Allah da ya bamu damar kammala wannan littafi, Ƙarshen Makirci na Dama. Lafiya. Allah ya sa za mu yi amfani da darasin da ke cikin wannan littafi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladar. Akasin haka kuma, Allah ya yafe mana. Amin. To ma saurare, Mama Muhibba tana muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa tare da ku a cikin wani sabon littafi mai nishaɗantarwa da faɗakarwa fiye da wanda muka karanta a duk baya. Allah ya sanya mu dace, amin.